Yau ne kamata ku ji rahoton da aka fitar kan zargin da ake wa Bola Ahmed Tinubu da dillancin ƙwaya. Bayan FBI da kuma wakilan Amerika sun buƙaci sakin bayanan wato Bola Ahmed Tinubu dangane da zargin da ake masa na harkar dillancin ƙwaya. To yau dai labari ya fito daga ATP, inda ATP ɗin suka ce a cewar kotun ɗaukaka ƙara ta Amurka wadda ta fitar, an tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu yana da hannu a cikin safarar miyagun ƙwayoyi da harkokin kuɗi a shekarar 1993. Takardun da aka fitar a ranar 10 ga watan Agusta 2022 sun nuna cewa Tinubu tare da abokanan aikinsa Adebayo Moise Akande da Ebele suna gudanar da sana'ar miyagun ƙwayoyi a matakin ƙasa da ƙasa. Haka na nufin kenan Bola Ahmed Tinubu yana gudanar da harkokin sai da ƙwaya tsakanin ƙasa da ƙasa. Kotun ta bayyana cewa asusun ajiyar kuɗi da aka samu a bankunan Citibank da kuma Heritage Bank da ke ƙarƙashin sunan Tinubu na da alaƙa da kuɗaɗen da aka samu daga safarar ƙwayoyi. A sakamakon haka, Tinubu ya rasa kimanin dala 460,000 da aka ƙwace daga asusunsa Femi a Amurka. Yanke muku labari da ya koma gajere. A halin yanzu dai kotun ɗaukaka ƙara ta Amurka ta tabbatar da Tinubu yana da hannu dumu-dumu wurin safarar miyagun ƙwayoyi, kuma matakin ƙasa da ƙasa ma, ba state da state ba ko local government. Mai neman cikakken bayani gashi ne ya tafi ATP ya karanta da Hausa, ko kuma ka tafi Sahara Reporters za a gan shi dalla-dalla, ko kuma ka tafi Times domin sanin ainihin matan farkon abin da aka fara dangane da wannan binciken har zuwa wannan mataki na yanzu. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da wannan abin da Bola Ahmed Tinubu yake aikatawa kamar yadda kotun Amurka ta ɗaukaka ƙara ta faɗa?